Ɗaruruwan gidaje ne tare da dukiya ta miliyoyin naira suka salwanta a sakamakon wata ambaliyar ruwa da ta auka a garin Kwantagora ta jihar Niger, Najeriya. Dama dai jihar Niger na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da hukumar hasashen yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa za a samu ambaliyar ruwa a wannan damana ta bana. Waɗannan wasu ne daga cikin waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa a Kwantagora.
Sunana Musa Umar Musa, wanda aka sani da Saji, a nan unguwar Yanka Kwantagora. Mun haɗu da jarrabawa ne na ambaliyar ruwa da muka wayi gari ba zato ba tsammani Allah ya kawo mana wannan jarrabawa. Lalle akwai dukiya da na yi hasara sosai ba ɗan kaɗan ba. Don akalla ni dai gaskiya a lissafi na, insha Allah na yi hasara ya saka miliyan 2 da wani abu.
Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Ibrahim Bizi. Eh to, asaran kan tana da yawa, saboda yanzu haka ma kaga ruwa yana kan aiki ne, ba mu riga da mun tantance ga abubuwan da ke nan ba, amma hasara kan ta miliyoyin kuɗi kan an yi su, saboda magana na gaskiya dukiyoyi an yi hasarar su sosai, da rayuka da kuma abubuwan da suka biyo baya. Iyaka dai sai yanzu ga mun samu natsuwa sannan mu gane ko menene da menene aka yi hasara, tunda kamar da kuke gani yanzu shagon siminti ne gaba ɗaya, ƙasan ma ya rushe gaba ɗaya, komai da komai ruwa ya kwashe, katako duka, duk abin da ka gani na wurin ga da makota na duka, komai da komai ruwa ya kwashe.
Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Niger dai ta ce har ya zuwa yammacin Alhamis ɗin nan ba su gama tantance asarar da ambaliyar ruwan ta haddasa ba, in ji shugaban hukumar, Alhaji Ibrahim Inga.
Don ba za ka iya samun cikakken bayani ba idan akwai ruwan yana ci gaba da sauka. To muna tunanin gobe dole za mu mu za mu isa zuwa garin Kwantagoran don mu duba mu gani, sannan kuma mu jajanta ma jama'an da wannan ibtila'i ya faɗa ma.
Na'am, to yanzu a rahotannin da kuka samu yanzu, kaman ya girman asarar take?
A girman asara yana da yawan gaske don gidaje da yawa, tunda kaga an ce an fara ba a iya karewa ba a rana ɗaya, kuma a cikin local government ɗaya, ka san abin yana da yawa.
Na'am, to kaman akwai ƙididdiga ko na gidaje ya zuwa yanzu, ko nawa aka rasa, ko kuma akwai asarar rayuka haka?
Eh, ba mu samu maganan asarar rayuka ba.
Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da hukumar kula da yankunan da ke samar da hasken lantarki a Najeriya ta HYPPADEC ta fara aikin sake tsugunar da wasu garuruwa da a duk shekara suke cin karo da ambaliyar ruwan a jihar Niger. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Yayin da hukumomi na ci gaba da inganta dabaru wajen samar da maslaha ga matsalar tsaron da ƙasar ke fama da ita, 'yan sanda dai a jihar Cross River da ke kudu maso kudancin Najeriya sun ce suna samun gagarumar nasara akan miyagun laifuka a faɗin jihar. Kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar, Malam Aminu Alhassan, ne ya shaida wa Muryar Amurka hakan a wata hira, inda ya karkare da cewa ƙalubalolin da 'yan sanda ke fuskanta a jihar yanzu 'yan kalila ne, kamar batun ayyukan masu fafatukar kafa ƙasashen Biafra da Ambazonia da kuma batun masu safarar makamai.
Muna a Cross River, Allah ya kaddara duka irin wa'annan matsalolin da ake samu
Asusun ba da lamuni na duniya ya aminta zai baiwa Zambiya bashin dala biliyan 1.300.
Sai ka ga ikon Allah mun
IMF ya ce zai yi haka ne da nufin taimakawa Zambiya farfaɗo da tattalin arzikinta, lura da yadda aka shafe shekaru ana ɓannatar da dukiyar al'umma da gaza kawar da talauci.
muka daƙile wannan kidnapping na satar mutane a nemi kuɗin fansa. Allah ya ba mu sa'a mun sami inda suke, muka jiji musu, muka kuma kore su daga wurin.
Sai dai a cewar IMF, sharaɗin da zai gindaya shi ne dole ne hukumomi su shawo kan cin hanci da rashawa a kuma cire tallafin man fetur da inganta tallafin noma.
Wallahi har zuwa wannan watan 6 ɗin nan ko 7 ɗin nan ba mu da matsalar kidnapping. Kuma duka irin yan cultist ɗin nan duk gaba ɗaya sun dawo yanzu suna tsoron police.
Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Wannan jihar nan ta Cross River gaba ɗayanta, tun daga ɓangaren arewa ta har a ƙarshen kudu, duk gaba ɗaya komai lafiya launi. To amma ka san da yake wayannan yan tada kai bayan nan na IPOB, wannan kuma hanyar su ce saboda ba mu san su wuce su tafi su haɗu da yan Kamaru, saboda su ma yan Kamaru suna da masu tayar musu da kai baya a can, ana ce musu Ambazonians.
To kamar yadda kuka ji a labaran duniya, an jima wato idan an jima ne ake sa ran tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya kan nukiliya za ta isa tashar nukiliyar Zaporizhzhia da ke ƙarƙashin ikon Rasha a Ukraine.
Su ma ba ma san su zo su riƙa haɗuwa da wannan, saboda in suka yi wannan alliance din ba ma Cross River ba, wallahi Najeriya ba gaba ɗaya ta shiga uku.
Tawagar da ta ƙunshi masu sa ido 14 za ta duba ɓarnar da ta auku a kusa da tashar a dalilin yaƙi tsakanin ƙasashen Ukraine da Rasha.
Saboda haka yanzu shi ne tsaka samun mu. Saboda haka yanzu mun yi sa'a yadda muke tsakiya ɗin nan, duk ɗan Ambazonia da ya tashi sai mu daƙile shi a nan.
Har yanzu ƙasashen biyu na zargin juna da kai hari kusa da tashar.
Saboda haka yanzu su kansu ba sa son su tayar mana da wannan shi takardun.
Ga rahoton Raliya Zubairu.
Haka nan yan nan IPOB so muna samun sa'ida.
Tawagar hukumar da ke sa ido akan makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da
Sai dai Malam Musa Kutama, wani Mai fashin baki kan lamuran yau da kullun da kuma mazaunin Kalaba, babban birnin jihar Cross River, ya ce duk da cewa ana samun nasara, har yanzu akwai buƙatar ƙara inganta tsaro a wuraren shaƙatawa da makarantu da wuraren kasuwanci da kuma sauran wuraren walwala.
Inda ya kamata a ƙara inganta tsaro shine musamman wuraren shakatawar jama'a.
Ana sa ran masu binciken za su gana da injiniyoyin da ke kula da tashar nukiliyar, amma babu cikakken bayani akan tsawon lokacin da za su ɗauka suna aiki a cikin tashar. Ukraine ta ce dakaran Rasha sun mayar da tashar nukiliyar zuwa sansanin sojoji, kuma game da haka ne ta nemi a ayyana yankin a matsayin wurin da aka haramta wa sojoji kai farmaki.
Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Enugu, Najeriya.
Gonzalo Suarez, wanda ke ziyarar aiki a Nijar, ya tantauna da Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou a game da batun tsaro a ƙasar da ma yankin Sahel, inda Amurka ke taka rawa sosai wajen ganin an kawo ƙarshen ayyukan ta'addancin da suka hana wa jama'a sakat yau shekaru da dama.
Yanzu an yi wa sojoji 6,200 na Uganda da ke aiki tare da sojojin gwamnatin Congo wajen yaƙar 'yan tawaye a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo allurar rigakafi.
Ya ce mun tattauna a kan babban haɗarin da ake fuskanta a fannin tsaro a wannan yanki, wanda kuma ke da nasaba da yaɗa labaran ƙarya da gefe aika-aikar ƙungiyoyin ta'addanci a kan iyakokin Nijar.
Daraktan kula da lafiya na sojojin Uganda, Dr. Francis Xavier Bahena, ya ce haɗin kan da sojojin suka bayar yayin rigakafin ya yi kyau saboda suna sane da barazanar cutar Ebola. Rigakafin za ta shafi sojoji da ke kula da iyakokin ƙasar da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Za mu ci gaba da aiki da Nijar a fannin tsaro da diflomasiya da ayyukan ci gaban al'umma har sai mun cimma burinmu na tabbatar wa 'yan ta'adda cewa ba za su taɓa samun matsuguni ba a wannan yanki.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta samar da allurar rigakafi 12,000 daga kamfanin Merck. Haka ma za a samar da ƙarin 10,000 daga kamfanin Johnson and Johnson nan da 'yan makonni. Ma'aikatan da ke sadaukar da rayuwarsu kamar ma'aikatan lafiya da jami'an shige da fice za a yi musu allurar a zagaye na biyu na allurar rigakafin.
Mataimakin sakataren Amurka mai kula da sha'anin tsaron ƙasa da ƙasa ya bayyana gamsuwa da abin da ya kira jajircewar hukumomin Nijar akan maganar samar da tsaro.
Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta tabbatar da cutar Ebola a gundumar Beni a arewacin lardin Kivu makonni 2 da suka gabata.
Gonzalo Suarez ya ƙara da cewa na yi farin cikin ji daga bakin Firaminista irin matakan da hukumomin Nijar ke ɗauka domin samar da tsaron ƙasa da ƙasa.
Kawo yanzu ba a samu rahoton shigar cutar cikin ƙasar Uganda ba, amma hukumomin ƙasar sun ƙara tsaurara matakan kariya, sannan sun ayyana gundumomi 21 da ke kan iyakoki da wuraren da za su kasance a cikin shirin ko ta kwana.
Nijar da Amurka na gudanar da ayyukan haɗin gwiwa waɗanda ke ƙarƙashin kulawar ma'aikatata. Muna godiya sosai da Firaminista ya ba mu damar yin wannan tattaunawa. Zaman nan da muka yi hujja ce da ke nunin hulɗa ta gaskiya da ke tsakanin Amurka da Nijar.
To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na
Jamhuriyar Nijar da ke fuskantar barazanar 'yan takifan ƙasashe makwabta daga wasu sassanta akalla biyar na ware sama da kashi 15 daga cikin 100 na kasafin kuɗaɗenta na shekara domin tunkarar matsalolin tsaro.
A Najeriya, al'umma na ci gaba da fama sakamakon matsaloli da illolin da ambaliya ta haddasa, ciki har da karyewar gadoji a garuruwa daban-daban. Tuni wasu al'ummomi kamar na yankin Birnin Kudu a jihar Jigawa suka fara ƙoƙarin aikin gayya don samawa kansu mafita ga hanyar su da ta yanke, wadda ginshiki ce ga harkokin kasuwanci da kuma zirga-zirga.
Tsayin dakar da hukumomi suka yi akan batun kare iyakoki ya sa ƙasar ke samun jinjina daga manyan ƙasashen duniya. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.